A cikin wata wasiƙa ce da ministan cikin gida na ƙasar Nijar ya sanya wa hannu, wace ya aike wa shugaban rundunar EUCAP Sahel reshen ƙasar Nijar, ya sanar da baiwa wasu sojojin rundunar su 15 kwanaki 3 domin su fice daga cikin ƙasar ta Nijar bisa zargin su da shigowa cikin ƙasar ba bisa ka'ida ba, kuma sun shigo ne ba tare da sun sanar da mahukunta ba. Alhali kuwa tun a watan Disamban shekarar ta gabata hukumar mulkin sojan a Nijar suka soke yarjejeniyar tsaro da ƙungiyar tarayyar Turai, inda suka bata wa'adin watanni 6 domin dakarun Turan su fice daga cikin ƙasar Nijar baki ɗaya. Malam Musa Bilal, 'yan ƙungiyar farar fulla ne da ke goyon bayan hukumomin, ya yaba da matakin.
Gwamnati ya kora EUCAP Sahel. Abinda gwamnati ya yi, dan me yasa na yayi su je? In gwamnati ya shirya, in suna iya dawowa ma sai su dawo, a kara tattaunawa da su, a yi rajejeniya da su, a san meye suke yi EUCAP Sahel kinnan, kawo menene ma aikin su, muhimmancin aikin su, menene kamata Nigerian su yi. Ni a matsayina na société civile, wannan korar da aka yi yayi, tunda yanzu ana cikin haraka transition ce, harkar transition ce, kuma haraka kusan in transition ne dole sai ana daidaita abubuwa, dole sai ana gyara abubuwa. Wannan mutanen an kora su, abin da muke so gwamnati in ma nan zuwa gaba sun so su dawo, a zamna tare da su, a tattauna.
A makon da ya gabata ne hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka kori babban wakilin hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, wanda aka tare shi a filin jirgin sama na Yamai lokacin dawowarsa daga tafiya, inda suka ba shi umarnin ficewa daga ƙasar nan take. To sai dai Abdulrahman Biyanu, wani da ke fafutuka a Nijar, ya ce akwai buƙatar gwamnatin ta musu bayani kan waɗannan matakai.
Ba ita ba ce decision ta farko wadda shugabanninmu na soji suka ɗauka wadda vraiment ba mu samu kamar cikakken bayani ba bisa wai me yasa aka tsaye da wannan aikin nasu. In dai ana son taya ta yi kyau, ya kamata su fito su rinka mana jawabi bisa duka wani hukunci da za su ɗauka zuwa ga wanga gari ko wanga gari.
Sai dai kuma ba dukkan 'yan Nijar ne suka yaba da wannan matakin ba na korar rundunar ta EUCAP Sahel, yayin da aka samu rarrabuwar kawuna a tsakanin 'yan ƙasar ta Nijar.
Sunana Idrisa Mohammed. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka mataki ne wanda ya kamata a ɗauka, amma kamun a ɗauke shi a dibi me za ya haifar da. Wannan ba shi ba na fara, ya kamata a ce kamun gwamnati ta ɗauki irin wa'annan matakan a yi taka tsantsa.
Sunana Zabairu. Korarsu fa a tunani na alheri ne, saboda yau wurin shekara nawa suna cikin ƙasar ga an kawo su saboda tsaro, amma mu ba mu gane komi ba, har yanzu dai ba a yi maganin komi ba. Suna nan suna aikin, amma kamar ba a ya kamata a ce su kama mu saboda tsaro, amma babu ci gaban da muka samu.
Ƙungiyar Tarayyar Turai dai ta nuna rashin jin daɗinta a game da matakin gwamnatin Nijar na korar sojojin rundunar ta EUCAP Sahel, duk da cewa wa'adin kammala ficewar rundunar bai cika ba. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba ne ya sanar da dakatar da ayyukan gamayyar ta ƙungiyoyin 'yan jarida Maison de la Presse ta hanyar wata takardar da ya saka wa hannu ba tare da fayyace makasudin ɗaukar wannan mataki ba. Ko da yake sakataren ƙungiyar ma'aikatan watsa labarai ta Sinatik Mudi Musa na cewa abin yayi daidai.
Idan kuna tune, bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Juli, wasu 'yan mara masu kifaffen gwamnati baya sun yi taron gangami domin su je can da shugaban ƙasa su kuɓutar da shi wannan shugaba wanda sojawa suke tsare da shi, kuma su hayar da shi saman kargal mulkinsa. To cikin wa'annan mutane a sahun gaba akwai shi wannan president na Maison de la Presse. To kuma kun ga wannan ai harkar siyasa ce, kuma bai shahi harkar tahiyar da aikin jarida ba, kenan bai kamata ba a ce an samu shi wannan mutum a matsayin shi na president de la Maison de la Presse a cikin irin wannan taro.
To sai dai wani kusa a ƙungiyar 'yan jarida ta Onimed, Ibrahim Amadu, ya kalubalanci wannan mataki a bisa la'akari da yadda abin ke kama da katsalandan a harkokin cikin gidan ƙungiyar da ba ta da alaka da harkokin siyasa.
Ministan cikin gida ya yi babban kuskure. Ta wannan ƙungiya ta 'yan jarida ba ƙungiya ba ce wadda take cikin harkar siyasa. Kenan kaga ba yiwuwa a ce ƙungiya da ba ta shiga harkokin siyasa kuma a ce an dakatar da aikinta.
Ministan ya damƙa al'amuran gudanar da ayyukan ƙungiyar a hannun wani kwamitin wucin gadi da ya ƙunshi sakatarensa da na ofishin ministan sadarwa da wasu daraktoci. Abinda editan jaridar Letan Zabairu Sule ya ayyana a matsayin wata barazana ga 'yancin aikin jarida.
Yana iya ya ce ya rushe association, amma ba su da izinin su ce su za su zagoranci ko da na wucin gadi ne na ƙungiya ta 'yan jarida. 'Yan jarida suke da ƙungiyarsu.
Tunda ka ga yanzu wani tallahi da 'yan jarida ke samu ta hanyar wannan ƙungiya ba za su ƙara samun ta ba. Wani horo da ake ba 'yan jarida ba za su ƙara hoton, tunda kaga su 'yan jarida ba su da alaka da gwamnati inda ana son aikin jarida na gaskiya. Kenan kaga wannan barazana ce ga 'yanci na kafa kungiyoyi da kuma 'yanci na magana na 'yan jarida.
Dama tun a watan Disamban da ya gabata ministan cikin gida ya umarci shugabannin gamayyar ƙungiyoyin ta Maison de la Presse su jingine zaɓen da ya kamata a gudanar domin sabunta mambobinta, saboda a cewarsa abu ne da ka iya zama silarta da zaune tsaye. Wannan dambarwa na wakana a wani lokacin da ma'aikatan kafafen labarai masu zaman kansu ke cikin halin ƙangin rayuwa sakamakon rashin biyan su albashin watanni da dama, lamarin da ke da nasaba da halin fatar da irin waɗannan kafafe suka tsinci kansu ciki, wanda kuma ake dangantawa da jerin takunkumin da ƙasar Nijar ke fama da su sanadiyar juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2026. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
We are conscious of the fact that the insurgency has made life worse for many citizens in several geopolitical zones across the country.
Daraktan samar da bayanai na rundunar tsaron Najeriya kenan, Major General Edward Buba, ke bayanin cewar kalubalen tsaro da halin yanzu ake fuskanta a sassa daban-daban na ƙasar ya taimaka gaya wurin ƙara jefa talakawan ƙasar cikin halin kakanikayi da ma abin da ya biyo baya na hauhawar satar mutane a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar.
The security situation, both in the immediate and in the long term, to ensure safety of life and property and for citizens to live in a peaceful environment and enjoy a prosperous life.
General Buba, wanda ya ce ko da yake sojojin ƙasar ya zamto suna da maslahar matsalolin tsaron ba, amma duk da haka ya tabbatar wa al'ummar ƙasar cewar suna nan suna aiki wurjanjan don magance kalubalen tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya da walwala.
This we know is achievable, and we are focused on achieving. We will destroy the cancer of terrorism that is ravaging our country,
Yana mai bayanin cewar yanzu suna ninka irin ƙoƙarin da suke yi don cimma manufa. Sojojin Najeriya, a cewar rundunar tsaron, za su rugurguza cutar daji da ta makalkalewa ɓangaren tsaron ƙasar, da ke kaiwa a samu irin abin bakin cikin nan da ya faru a jihar Filato, inda 'yan ƙasa suka afkawa junansu, abin da ya ce ko kaɗan ba za a lamunta ba.
which is creating these situations that are witnessed in the Plateau, which is happening once again, and in other areas around the country.
General Buba ya ce tuni aka tura zaratan dakaru na musamman a yankunan da ake ganin na da alamun samun matsalolin tsaro, ɗauke da kayan aiki.
It is our duty to protect citizens and create a safe environment for them to have a prosperous future.
Sannan ana sake tsara dabarun tunkarar taɓarɓarewar tsaron don yi wa tufkar hanci.
We constantly rejig our operational strategies in order to adopt a course of action that best makes this ugly experience unlikely in the future.
To ko me masu ruwar tsaki ke cewa? Ahmed Tijjani Baba Gamawa tsohon janar ne a rundunar sojin saman ƙasar.
Abinda rundunar tsaro ta Najeriya ta faɗa, wannan gaskiya ne. Ana sane da dukkan matsaloli da ake ciki na tsaro a Najeriya da kuma dukkan sassa na ƙasar nan. Abin gaskiya shine yadda suka faɗa cewa shi sha'anin tsaro kuma dole ne mutane a tashi a ba su goyon baya. Ni ina da yaƙinin cewa dukkan waɗannan abubuwa da ake faruwa, insha Allahu za su iya samun a bakin zaren da kuma a yi maganin wannan abu. Wanda dai muke kira ga al'umma da jama'a shine masu ba da nasu gudumawa. Kuma wannan gudumawar ita ce za ta ƙara musu ƙarfin gwiwa.
To amma ga mai bibiyar al'amuran tsaro a Najeriya, Bashiru Altine Guyawa Isa, na mai cewa.
Duka waɗanga maganganu da rundunar sojan wannan ƙasa ta yi magana akan halin da 'yan Najeriya suke cikin sanadiyar waɗanga hayuka na 'yan bindiga duka gaskiya ne. Amma duka waɗanga al'amura sun ka zayyana, mu har gobe har jibi ba mu ga sun taka ba domin walwalewa da magance waɗannan matsaloli. Tun da gwamnati da shekara 8 har zakkuwa wannan gwamnati ta hau yanzu, duka kuɗaɗe na tiriliyon na nerori waɗanda aka sa domin harkar tsaro, mu yadda muke gani kuma da yadda muke ganin al'amuran suna taya suna dawowa, har yanzu babu inda kwalliya ta taka balle ta biya kuɗin sabulu.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda sojojin ƙasar za su ƙara tunkarar ƙalubalen tsaro da kullum ke ƙara canza sabon salo. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na hantsi ga kanun labaran duniya. Za mu ji cewa Tarayyar Turai ta yi kira da a hau teburin tattaunawa bayan da ta bayyana takaicinta game da ficewar ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar daga ECOWAS ko CEDEAO. Mai gabatar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ya ce ya yi amannar ɓangarorin da ke yaƙi da juna a.